Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Kuke idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
La Awal.
Daga Dina.
Ah, Husna. Ya aka?
Daga Dina.
Wallahi yanzu shigowa ta da har zan kira ki ma sai na ji ƙara.
Wannan ban zai ci ban gaya maka duk ta zo ta hana ni sukuni.
To ni dai bara abu. Ki kula da baby, ni bara in tafi kicin.
Ban gane ba, bebin ku ke da wa?
Haba ke kuma baby, ko kara babu.
Kai harkan bebin nan fa ba wata kara.
Gaskiya ne. To ya aka yi?
Ban sani ba.
Ya haƙuri mana, haba.
A rarrashi ni.
Haba ni ɗin banza na. Ya haƙuri, ya murmushi na gani.
So ya yi tarko.
Wannan murmushin ba daga yana.
Auren mu za a yi.
Duniyar masoya.
Eh, na gani. Eh.
Gidan mu za mu je daga Dina.
Kai wani irin maye ne? An ce ba a son ka, ba a ƙaunar ka, ana soyayya dole ne, ya kamata ka haƙura. Ka kalle ka. Ka kalle ni da kyau, kai ka san ban yi kalar matar irin ku ba. Na rasa wanda zan yi soyayya da shi sai kai? Sun kin fakitin wabi, me na sama ya ci bare ya bawa na ƙasa.
Ni zan wuce.
To shikenan, ka kula min da kanka.
Ke ma haka.
Ina son ka.
Ni ma ina son ki matata.
Bye bye.
Bye.
Idan na aure ka na nuna duniya na auruwa sinkin fakitin wofi. Me na sama ya ci bari ya bawa na ƙasa. Kai sauri ka ɗauki wannan mushen mashin ɗin naka. Dan na rantse da Allah wallahi idan ba haka ba zan ci mutuncin ka ta yanda ruwa ma sai an tauna ma kafin ka iya haɗewa. Har kana da abin da zaka zo mutane.
Duk wanda ki tuna fa, duk wanda zo ce yana son ka koda da wasa yake yafi makin ka sau dubu.
Ba irin ka nake soyayya da su ba, masu ƙananan motocin ma sun yi kaɗan su zo su ce suna sona. Balantana kai. Sha sha sha. Lallai mun shiru.
Mu bi duniya A hankali kar mu raina ɗan adam. Arziki da ƙyalƙyale duk nufi na Rabbi ne, wanda za ka raina.
Zancen banza, zancen wofi a gurin mutanen banza. To bari in gaya muku, lallai ya zama dole ku bar wa yaron nan takararsa idan har ba kwa son fushina. Shine zaɓi na. Dole mana ku za ku gaya mana gari, dattijan banza a jam'iyyar banza. Na ba ku 24 hours idan har ba kwa son ku fuskanci fushina. Yaushe kuka shiga siyasa? Me kuka sani? Sai da muka wahalta wa siyasa.
Your Excellency, Your Excellency, ya za ka biyo waɗannan mutanen ka ta ɓata ranka? Haba Your Excellency, me irin wannan? Jam'iyyar nan fa ku ne kuka kafa ta. Da kuɗinka aka kafa jam'iyyar nan kuma ka zama gwamna, me zai ɗaga maka hankali? Haka rinka biya waɗannan mutanen da suke yi 'yan kashe mu raba.
To ai biki san wani abu ba. Akwai 'yan Akwai 'yan siyasa jini wanda ta bi jininsu.
Zauna don Allah, zauna Alhaji. Mu kenan.
Akwai 'yan siyasar kasuwa, 'yan a ci kasuwa a watse. Akwai 'yan butulcin siyasa.
To ai waɗannan 'yan a ci kasuwar siyasa a watse ne, su fa kasuwar buƙata ne, 'yan kuma tallan kunun zaƙi a siyasa.
To wai hajiya, ni abin da ike bani mamaki, ka jawo mutum bai san kowa ba, bai san komai ba, bai san me siyasa ba, bai san gari ba, ka nuna masa gari.
Hayyarata ta
Wai yau kuma wai shine zai zo wai ya zo ya
ba katse ka nai ba, ita fa siyasa 'yar halacci. Duk wanda ya butulce masa wallahi sai ta nuna mishi. Kuma duk wanda ya ɗauke ta 'yar halacci sai ta nuna mishi halacci. Me siyasa ba ta yi maka ba Alhaji? Ka daina ɗaga hankalinka Excellency. Kai fa kai ne jam'iyyar nan, da kuɗinka aka zuba aka yi jam'iyyar nan kuma ka zama gwamna, Your Excellency. Kuma kai kake da grassroots mobilization, ba wanda ya kai ka mutane na ƙasa-ƙasa 'yan dangwale. Ai tsiyan nasara sai za shi gida. Za su ga abin da zai faru. Ai abin da ka dama a cikin jam'iyyar nan wallahi dole su shata.
First Lady, bari in gaya miki, akwai ɗa, akwai muna ɗa. Akwai ɗan halak kuma akwai 'ya'yan Nasir, akwai ɗan sunna kuma akwai 'ya'yan Nasir na ne ki duniya.
To ai su suka fi kauri a siyasa. Amma kuma mai gida baka san wani abu, ita fa siyasar nan yar halakce. Wallahi duk wanda ya mata halacci sai ta yi mishi. Duk wanda ya mata butulci wallahi sai ta butulce mishi. Ka kwantar da hankalinka, kai kake fa da na ƙasa 'yan dangwale, me baka yi ba lokacin da kuke neman ku kafa jam'iyyar nan.
First Lady, dan Allah idan baki manta ba, gidana na Gezawa wanda jikinsa da gidan gona da zan siyar, me kika ce?
Excellence. Cewa ne kar ka siyar. Na rinka maka maganganu har ka ji haushi na a lokacin.
To dan girman Allah, su waye saka ci kuɗin?
Su ne suka ci mana, amma mai gida.
Nan falon shaida ne.
Mai gida, ka san me nake so da kai?
A nan muka kasa kuɗin. Eh.
Ita siyasar nan da yin ta kai baka more ta ba sai ka ji bakin ciki dan ba a yi da kai. Ka gina gidan mu sola, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu saka sutura mai kyau. Duk wata sutura da ake sakawa ta ɗa da yake sakawa a duniya, ya mace ko namiji muna sakawa. Me zai mana zafi? Ni ba na son ka ɗaga hankalinka saboda tsiyan nasara sai za shi gida.
Gaskiya ne.
Excellency. Ka ƙyale su.
Gaskiya ne. Kuma
Kai fa ka san bakin zaren.
gaskiya ne.
Kai ka san bakin zaren, ba wani da zai.
Daddy.
Alaikum salam.
Awal.
Sannu momi. Na'am.
Ya aka yi?
Eh, na shirya, na ce bari na zo na gaya muku zan wuce.
To.
Yanzu za ka tafi school ɗin kenan. To. Nawa ne zai ishe ka?
800,000.
Are you sure?
Awal, abin da nake so da kai, don Allah ka kula da kanka. Ka san dai idan mutane akan me yake, so ake a jikiris a gare mu. Don Allah don Annaba Awal, ka kula da kanka yadda na tura ka karatun nan, ka mai da hankalinka ka nemi ilimi.
Ka duba account ɗinka, na tura ma 2 million.
Thank you, Daddy.
To ka gani, miliyan 2 aka sa maka, motocin naka duk lafiyar su kalau?
Duk a gyara suke.
To alhamdulillah.
Duk ba wacce take da matsala.
Ka duba wayarka.
Shikenan.
To zan duba. Na bar waya.
Hello? Barista Bello? Kun gama komai? Are you sure?
Kar ka ɗaga musu ƙafa.
Fantastic. Ja ina so.
Kar ka ɗaga musu ƙafa.
A haba.
Kar ka ɗaga musu ƙafa, jam'iyya ta ku kuke da jam'iyya.
Haba. Ni ne fa? Ni yanzu har sai an ce. Haba.
Your Excellency, Allah ya taimake ka.
Haba First Lady. Ni na yi kama da mutumin da za a rena wa hankali?
Gaskiya ne.
Ai ban yi kama da mutumin da za a razana ba. Sai dai mu mu razanar da su wallahi.
Gaskiya ne Excellency, ni shaida ce.
Mu ba wanda ya isa i gaya mana siyasa a cikin ƙasar nan. Tun PDP muke siyasa.
Gaskiya.
Tun muna zuwa ana yin siyasa, mutane suna gudu, ana bin mutane da katakwaye ana kilasu. Muke yin siyasa, muke fitowa ake dama da mu ba tsoro, har siyasa ta zama mutum, har ake cin gajiyar siyasa.
Gaskiya ne, Excellency.
Hajiya, sai da na kwana 8 a ruwan Jakara ina nutso, in na zuro da kaina in koma a cilla mun dan abin da zan ci in ci kawai saboda me kafin kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai da aka gangarar da ni a Dala, na gangaro, na koma a gangaro da ni sau 7, ana gangaro da ni daga Dala sau 7, Goron Dutse sau 4.
Kuma ka koma.
In koma. Maciji da kike gani, wani abin in ana cin aure ba a tona cikinsa.
Gaskiya ne, Excellency.
Maciji ya fito da harshensa, na fito da harshe na, an yi lashe ba don komai ba domin me razani.
Ba a shiga da wadan ƙarya ai.
A ɓaɓɓara kan rago, a daddanna abubuwa, a danna sunayen wanda za su ba mu matsala. So nawa muna yi don mu ci mulki? Me za a gaya mana?
Gaskiya ne.
Hakura da kike gani, sai da aka yanka mun kora na ci naman ta ɗanye, na ji da na fito tsara ito. Me za a gaya mu?
Ya haƙuri, Excellency.
Haba, bar kawai da Allah.
Ya haƙuri.
Hakura na ci so nawa.
To Allah ya tsare Alhaji. Har da su cin kura.
Ta yi abin ne ko?
Baby, na gode da ziyara.
Kada ki damu, ni ne da godiya da kika bani damar da na zo na ganki.
Kai dai, ni da kullum ka san babu inda nake zuwa ina gida?
Haka ne, anyway, ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Da yawa ko kaɗan?
Kai ma ka san baya misaltuwa ai.
To ba matsala. Zan tafi sai mun yi waya.
To shikenan, bye bye.
Bye.
So yayi karko,
To ka tafi mana.
A'a.
auren mu za a yi bikin gadina,
Ai sai na ga komawar ki cikin aminci kamar yadda kika fito guri na cikin aminci.
Kai dai, sai an jima.
gidanmu za mu je.
Bye. Hello? Hello? Hello?
Malam, lafiya?
Lafiyar ce ta kawo haka. Idan ba za ki damu ba, ina son za mu ɗan tattauna da ki.
Wace irin magana kake son yi da ni? Ba kai ne na gani yanzu a ƙofar gidan su Sakina ba?
Ni ne, amma ba budurwata ba ce.
To idan ba budurwarka bace, wace ce ita da kullum kake zuwa zance gurinta?
Cosmate ɗita ce, akasari idan kika gani ina zuwa ne mu ɗan tattauna saboda muna group discussion. Ki bani dama za mu yi magana idan ba za ki damu ba.
Kawai malam, daga gani na yau sai ka ce kana so mu tattauna? Kai wani irin mutum ne kai, kuma me ya alaƙa ta da kai?
Idan kika ce haka, hakan yana tabbatar min da cewa dama ke mace ce wadda ba kya girmama ɗan adam. Saboda duk lokacin da na ganki a ƙofar gidan nan ina ganin ki ne kina cin mutuncin waɗanda suka zo gurin ki. Hakan ya faru akan idona ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Ina jin ka, faɗi abin da kake so ka faɗa.
Ki bani dama don na tabbatar da cewa ba za ki ce ba iri na kike nema ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina son zuciyoyinmu su zama aminan juna.
Auren mu za a yau kin ga gadina, gidanmu za mu je. Na yi alkawari dukan yanayi ko ina haɗari ba zan bar ki ba.
Hello? Eh, na gama haɗa kayana, kai kaɗai kawai nake jira.
Ba zan bar ki ba.
To sai ka zo. Yau sai kwanan school.
A'a, Awal.
Ah, na, mami.
Ina za ka je kuma kake sauri haka?
Wallahi na ɗan.
A'a. Ina za ka je kuma ka riga ka san yau ne ranar da za ka tafi?
Wallahi Umma, budurwa ne zan je ne mata sallama.
Budurwa kuma? Ina Husnan kuma ka kai ta?
A no, Husna friend ita ce.
Au, friend ɗinka ce? Allah ya iko. To shikenan, ni dai abin da nake so da kai.
Duk abin da za ka yi, ka je ka yi shi ka ƙare. Ka san baka da time. Ka san dai yau ne lokacin tafiyar ka ko? Kuma ka san abin da za ka yi. Kar ka yi wasa da wannan damar. Sai ka dawo.
Bari in ɗauko jakan nan a ɗakin Abba.
To shikenan.
Daga Dina.
Baby, damuwa ta ɗaya komawanka makaranta.
Mecece damuwar?
Kada ka koma wata ta ƙwace min kai, ka fi san kai fa kalar da mata suke yayi ne.
Ki kwantar da hankalinki. Kuma me yasa kika ce za a ƙwace ni?
Me zai hana idan ka bata dama tunda ka ga na yi nesa da kai?
Idan kin yi nesa da ni ba shi yake nufin cewa na manta da ke ba. Zuciyata tana tare da ke kuma insha Allah zan kula miki da kaina.
Ba za ka gane irin illar da son ka yi wa zuciyata ba. Da za ka fahimci halin da nake ciki, ba za ka yi mamaki idan ka ji na faɗi wani abun ba.
Haka ne, ni kuma gani nake kawai na san yafi.
Haka dai ka ce ko kuma na ce kanka ka sani.
Kada ki damu, insha Allah zan kula miki da kaina sosai.
Ok, ina ƙaunar ka.
Ni ma haka. Zan zo na wuce gida saboda na san yanzu haka mama tana can tana jira na. Ni ma zan tafi ne ba don son raina ba, don ya zama dole ne.
Daga Dina.
Babe, ina fatan dai baka manta ba next week ne birthday dina.
No, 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 ban manta ba. Kada ki damu, idan na je makaranta za mu yi magana.
So, shikenan.
To.
So yayi karko. Auren mu za a yau kin ga daga Dina. Gidan mu za mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum assalam malam, san da zuwa.
Yawa.
Ka shigo?
Bismillahir rahmanir
An da lafiya?
Lafiya.
Sani.
Duka dai. Ina Ilham?
Tana ciki. Ilham! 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 A tana zuwa. Ki zo mana, babanki na kiranki. Ilham!
Abba, sannu da zuwa.
Duka dai. Ah, Ilham.
Na'am.
Na daɗe ina tuntuntunin wani dalili ne ya kora ki har kike so ki zubar da mutuncina. Da furcin baki na ban gaya miki ba, amma da kallo da mu'amala ta da ke kin fahimci cewa ba na ƙaunar irin tara mun samarin da kike a ƙofar gidan nan. Kuma abin mamaki, mutum ɗaya tak bai taɓa zuwa ya same ni ba ya gaya min cewa yana neman izinin zai magana da 'yata. Ballantana in ce na ba shi izini su yi magana. Kawai ko da wani lokaci ki tara min mutane jingim, kina so ki mayar da ƙofar gidana wani dandali na tara samari. To ki ji ki sake ji, da cokali na tara mutuncina. Ba zan kuma zura miki ido ki sa shebur ki watsar min ba. Abu ya zama wasa. Ilham, ki tara hankalinki guri guda. Na ba ki lokaci kankani da ki fitar min da wanda kike so. A zo a yi min magana, alabshi a yi magana da za a yi. Idan kuma ba haka ba, uwa ne, zan ba da sanarwa a masallaci. Duk mutumin da yake da buƙatar aure ya zo na gan shi, na ga cancantarsa, na ji sana'arsa, zan ba shi aurenta.
Ni na rasa irin wannan ɗabi'a ta Ihla. Ki ta tara samari a ƙofar gida?
Ni san da nake budurwa ban yi wannan abun ba.
To ji, kina jina da kunne.
Hai.
Kin ji abin da na faɗa? To saɓa wannan zartar da hukuncin da na faɗa ne. Ki yi ƙoƙari ki aiwatar, shine kuɓutar ki daga wancan hukunci.
Haba Umma, kin ji fa abin da ya faɗa.
Ai ke kika ji a kanki. Ba kya jin magana. Inda kina jin magana da haka bata faru ba.
Ni fa ina da wanda nake so.
To sai ki ce mai ya fito. In dai har da gaske yake gaya mai ya fito ya turo. Don ni kin gare ba zan bijiriya a umarninsa ba. Ehe.
Daga dina.
Insha Allah da ni za a yanke kek ɗin. Ina son ki. Ciao.
Baby, akwai wani labari ne?
Ba wani labari. Me ke faruwa ne?
Da wa kake waya?
Ni da Mumi. Amma na ga yanayin ki ya canza ne, ba irin yanayin da na saba ganin ki ba. Lafiya?
Mu je can mu yi magana.
Fai, mu je.
Oh, su Ilham sarkin yawo. Ko ina aka zo nan gidan suwaye oho. Ni ba da kyarwa da gane kwatancen nan.
Ka ƙaraso?
Wallahi na ƙaraso Ilham. Ya gida?
Lafiya lau, ya kake?
Nan kuma gidan suwa aka zo?
Gidan su ƙawata ne.
Ya kike, ya ƙawarta ki?
Lafiyan mu ƙalau.
Alhamdulillah. Eh, kin ce kina son gani na. Yanzu me ga min matsala? Akwai babban abin da nake important abu na bari na zo wajen ki saboda kin fi min abin muhimmanci.
Dama ba wani abu ba ne ba. Ka san kai kaɗai ne saurayina. Kuma ka san bana kula kowa. Saboda shi yasa ma ni duk wasu yara yara ba zan iya soyayya da su ban ma mutum mun magana zan blocking din shi ne, ban da time din shi. So kuma yanzu akwai abin da yake damuna, na ma rasa me zan yi.
Ai ke ma kin san kin wuce duk yanda kike tunani. Kina da matuƙar muhimmanci a cikin zuciyata. Yanzu ga min menene matsala?
Ba na abu ba ne. Ina ta tunanin birthday dina. Ina so in dan haɗa shagali amma na rasa ya zan yi.
Yanzu dai a taƙaice ga min menene matsala.
Ba na ba ne. Ina son kuɗi ne.
Ilham kenan. Matsayinki da darajarki sun wuce haka a wajena. Menene matsalar? Nawa ne zai isa?
₦200,000.
200,000 kacal? To shikenan, ki tura mun account number zan tura miki.
To na gode sosai. A'a, ba tare za mu tafi ba.
Da za mu tafi. To shiga wajen.
So yayi karko, auren mu za a yau kin gada gadina, gidan mu za mu je. Auren mu za a yau.
Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki? Ba za ka kai ni ciki ba?
Wai dai waya da muke.
Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki mato kina da juna biyu?
Wahatu ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, Sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Chief security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala ha chief security. Kai ba san ƙarshe shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku. Kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Kan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa ne?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku. Kuku. Kuku.